Magnificent figure is felt both here and there. Your tracking records, all your lovers, and open the mouth of your traducers. You are a huge mahogany tree that provides shade for all. You are the light that illuminates the world. The Iron Man, Governor Ahmad Aliyu. Sakkwatawa, Ahmadun Alu, ya gode.
Ready. Go.
Stakeholders urged to assist Madrasatul Darul Quran wal Hadith wal Fiqh in Muri areas in Sokoto to achieve its set objectives. Youth in Sokoto State called to make good use of new media platforms for the overall development of society. On our Sunday report for this week, our correspondent examines the impact of organic manure on new technology. Hello everyone, and thank you so much for staying with us on Alu TV News on this Sunday, the 9th of November 2025. It is also the 19th of Jumada Ula, 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad. Peace and blessing of Allah be upon him. Amen. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. Governments and wealthy individuals in Sokoto State have been urged to use their wealth to assist Madrasatul Darul Quran wal Hadith wal Fiqh in the Muri area of Sokoto. Headmaster of the school, Malam Abdulaziz Yahya, made the call at the first edition of the Quranic graduation of 20 students of the school. Education correspondent Aminu Al-Hussein Amanawa was there for Alu TV News and now reports.
Expressing appreciation to parents and community members for their continuous support and dedication towards Islamic education, the headmaster of the school, Malam Abdulaziz Yahya, appealed to the Sokoto State government, philanthropists, and other well-meaning individuals to assist the school in addressing its pressing challenges, particularly the need for a permanent site. He explained that the school currently operates in a temporary facility, which limits its capacity to expand and provide a conducive learning environment for the growing number of students. Chairman, Organizing Committee of the Walima, Alhaji Bello Aliyu Maza, noted that the school has over the years contributed significantly to promoting moral discipline, knowledge of the Quran, and sound Islamic values among young people. A resident of the area, Associate Professor Bala Bakwai Kwashapawa, commended the establishment of Madrasatul Darul Quran wal Hadith wal Fiqh, describing it as a major contributor to the spread of Islamic knowledge and moral values among people in the area, calling on well-to-do individuals, philanthropists and organizations to support the school in its effort to sustain and expand its activities. Also speaking, Wazirin Sokoto, Professor Sambo Wali Junaid, represented by Abdulkadir Ibrahim Cigarin Waziri, emphasized that investing in Islamic education is an investment in the moral and spiritual growth of society, calling on parents to do the needful. In their separate speeches, the representatives of Kwara Local Government Chairman, the Executive Secretary of Sokoto State Arabic and Islamic Education Board, and Dr. Sani Abdullahi Jos reminded the graduating students that their journey of learning is far from over. The event concluded with a drama recitation from the Holy Quran. Prizes and awards also been presented to the students. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
The governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, has approved a comprehensive project tower To be undertaken by the Nigerian Union of Journalists, NUJ, Sokoto State Council, across selected local government areas of the state. The week-long exercise is designed to enable journalists to assess, document and report on the completed and ongoing project executed under the present administration as part of efforts to promote transparency and public awareness of government achievements. According to a statement released and signed by Chairman, Nigerian Union of Journalists, Sokoto State Council, Usman Muhammad Binji, and Secretary Muhammad Nasir Bello, the tour is scheduled to commence on Monday, November 10, 2025, with visits to Sokoto North and Sokoto South local government areas. The team will proceed to Wamakko and Kware on Tuesday, November 11th, and then to Dange Shuni and Bodinga on Wednesday, November 12th. On Thursday, November 13th, the journalists will inspect project in Tambuwal local government, while the tour will round off on Monday, November 17th, 2025, with visits to Illela and Gwadabawa local government areas. The NUJ Sokoto State Council commended the governor for approving the tour, noting that it will provide an opportunity for media practitioners to obtain first-hand information on the administration's developmental strides. The NUJ remains committed to fair, factual and professional reportage that will contribute to good governance and the progress of Sokoto State. Youth have been urged to make smart and productive use of Facebook and other social media platforms for their personal growth and the development of society. The call was made by the general manager of Alu TV Nigeria, Bashir Abubakar, during the Sokoto Facebook Connect 3.0 organized by Sokoto Facebook users. Our reporter Nazir Alhaji Sani has more on the story.
The third edition of Sokoto Facebook Connect 3.0 serves as an inspiring platform for unity, growth and collaboration among young people in Sokoto State who actively use Facebook and other social networks. The event opened with a Quranic recitation at Sultana Muhammad Masjid Institute Jumaat Mosque, followed by a friendly football match for unity among Sokoto youths. The grand day of the event, held at Sokoto Command Guest House, featured keynote lectures and presentation by seasoned Facebook influencers, technocrats and senior government officials. Discussions centered on encouraging youths to share ideas, embrace entrepreneurship, pursue education, and strive for self-reliance. The Commissioner for Innovation and Digital Economy, Bashar Umaru Kwabo, highlighted the Sokoto State government's commitment to youth empowerment.
One of the major steps towards achieving this vision is the establishment of Sokoto Information Communication Technology Development Agency, SICTDA, a dedicated agency that will drive digital transformation, promote innovation and support startups across the state.
A media dialogue on modern education and inclusivity was held, moderated by Asma'u Aliyu Naina. In his goodwill message, Bashar Abubakar, General Manager of Alu TV Nigeria, commended the organizers for including prominent youth from diverse background and political affiliations. He further urged young people to use social media responsibly as a tool for personal growth and development. Earlier, in his welcome address, Comrade Daluta Aliyu Gidan Kanawa appreciated everyone who supported the event from start to finish and reaffirmed their continued commitment to youth development in Sokoto State. Awards were presented to distinguished personalities whose contribution on Facebook have significantly influenced and connected like-minded individuals in politics, business and social life. The occasion also featured local vendors who showcased their products, networked and promote their businesses. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
All right, don't forget, our viewers, you are still watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate.
You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel, while on our Facebook page you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. The acting chairman of Kebbe Local Government Area, Musa Garba Kuchi, has paid a working and condolence visit to his hometown Kuchi as part of his ongoing effort to monitor community development projects and strengthen relationships with residents. The visit began at the palace of Sarkin Yamman Kuchi, Alhaji Yahya Garba, where the district head of Cikin Gari, Sarki Nura, received the acting chairman on behalf of the traditional ruler. During the visit, Honorable Kuchi extended condolences over the death of the former chairman of Kebbe Local Government Area, the late Honorable Abdullahi Yarima. He prayed for Allah's mercy and forgiveness upon the deceased and for the strength and patience for his family and the entire Kebbe community. The acting chairman also visited several families in Kuchi to console them over the loss of their loved ones, offering prayers for the repose of their souls and comfort for their relatives. As part of the entry, Honorable Kuchi inspected the Juma'at Mosque in Kuchi Town, which is set for major renovation under the sponsorship of the Kebbe Local Government Council. Musa Garba Kuchi was accompanied by top government officials and party leaders, including the Secretary of the Kebbe Local Government, Shamsuddin Umar Mai Akwai, the Secretary of Isa Local Government, Alhaji Hassan Bello Abubakar, the APC Chairman of Kebbe, Alhaji Muhammadu Dandago, party elders, all Kebbe ward councillors, and a large crowd of supporters who welcomed him warmly. And now moving to our Sunday special report. Sokoto State, located in the northwest of Nigeria, is known as one of the hottest regions in the country. The abundance of sunlight has become more than just a feature of its climate. It has grown into a valuable source of progress and innovation. Across communities, researchers, and households, people are learning to turn sunlight and organic waste into tools that improve living conditions, preserve food, and protect the environment. In this Sunday special report, our correspondents take a closer look at how Sokoto State is turning its abundant sunlight into a source of power, innovation, and livelihood. Her report. Among farmers, particularly women who grow tomatoes, onions, peppers, and other produce, the solar dryer has become a vital tool. Using direct sunlight captured within an enclosed chamber, the device removes moisture from farm produce safely and quickly. Unlike open air drying, solar dryers protect food from dust, insects, and spoilage, which help farmers store products longer for sale during the dry season, boosting their income and food security. In several rural areas where access to clean water remains a challenge, solar distillers, locally known as distillers, are offering a simple solution. The technology purifies contaminated or salty water using the heat of the sun. As the water evaporates and condenses, it becomes safe for drinking and household use. The solar water heater is another important innovation now in use across parts of Sokoto. By trapping sunlight through special panels installed on rooftops, the system heats water stored in tanks for domestic or institutional purposes. Homes, hospitals, schools, and even mosques now use solar heated water for bathing, cleaning, and other needs. It reduces the cost of electricity and gas while cutting down the use of firewood, thus protecting the environment. Another remarkable innovation gaining attention is the solar cooker, a device that uses direct sunlight to cook food without firewood, gas, or electricity. The cooker works by concentrating sunlight through reflective panels or a glass-covered box to generate heat strong enough to boil water, Cook rice, or prepare traditional meals. Beyond solar power, Sokoto's communities are also exploring biogas technology and innovation that convert waste into energy. Animal dung, food scraps, and other organic materials are collected in sealed containers where they decompose to release methane gas. This gas is then used for cooking, heating, or powering small machines. A solar burner focuses on sunlight through reflectors to generate heat for cooking, while a biogas burner uses methane gas as fuel. These burners provide clean, smokeless cooking option, an important improvement for women who spend long hours in the kitchen exposed to harmful smoke from firewood or charcoal. The Usmanu Danfodiyo University Sokoto is one of the research institutions that has been part of the pilot project to promote renewable energy. During an interview with Alu TV News, the acting director of Sokoto State Energy and Research Center, Professor Maazu Musa, said Nigeria has available resources to embark on harnessing renewable energies.
A lot, yes, a lot. Look at when we talk of sunshine, generally, virtually all over this country, wherever you go. So the amount of sunshine is, in fact, much, much more than the total requirement of the energy needs of our people. The only thing is just to try as much as possible to harness these sources. We have a lot of wind also is there.
Recognizing the potential of solar energy as a natural gift to Sokoto State, recently Senator Aliyu Magatakarda Wamakko sponsored a 21-day training program for 100 youth in his constituency on solar installation and maintenance. The initiative aimed to equip young people with practical skills to tap into the growing renewable energy sector. At the end of the training, participants received toolkits and startup capital to help them establish small businesses, become self-reliant, and contribute to the expansion of solar technology across the state. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News. That's all we have for today, but before we go, another look at the main items that made the headlines. We reported to you that the stakeholders in education development has been urged to assist Madrasatul Darul Quran wal Hadith wal Fiqh in more areas in Sokoto to achieve its set objectives. We also brought you that the youth in Sokoto State have been called to make good use of new media platforms for the overall development of society. We also featured on our Sunday report the impact on organic manure on new technology. And that has been the news. On behalf of the news editor Bashir Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
An buƙaci masu ruwa da tsaki a jihar nan ta Sokoto da cewa su tallafa wa makarantar Madrasatul Darul Qur'an wal Hadith wal Fiqh da ke unguwar More a nan birnin Sokoto domin samun nasarorin da ta sanya a gaba.
An buƙaci matasa a Sokoto da cewa su kasance masu amfani da kafofinsu na sada zumunta domin samun cigaba mai ɗorewa a cikin al'umma. A rahotonmu na musamman na wannan makon, wakiliyarmu ta yi duba dangane da wato hanyoyin da ake amfani da su musamman domin cigaban kimiyya da fasaha da kuma sauran ɓangarorruka. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a labarun Alu TV, inda yau muke 9 ga watan Nuwamban 2025, daidai da 19 ga watan Jumadal Ula na shekarar Musulunci ta 1447 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alusen Amanawa. An buƙaci gwamnati da sauran masu hannu da shuni a jihar nan ta Sokoto da cewa su yi amfani da dukiyarsu ta wajen tallafa makarantar Madrasatul Darul Qur'an wal Hadith wal Fiqhu da ke unguwar More a nan birnin Sokoto. Shugaban makarantar, Malam Abdulaziz Yahaya, shine da ya wannan karan a bikin walimar saukar ɗalibai 20 na wannan makarantar. Ga rahoton wakilinmu. Da yake bayyana jin daɗinsa dangane da irin goyon bayan da haɗin kai da iyaye da ma al'ummar yankin ke bayarwa ga makarantar ta Islamiyyar, shugaban makarantar, Malam Abdulaziz Yahaya, ya buƙaci gwamnatin jihar Sokoto da ma sauran masu hannu da shuni da cewa su tallafa wa makarantar domin kawo ƙarshen matsalolin da take fuskanta, musamman ma dai na samun mazauni na dindindin.
Lokacin ruwa babu wurin fakewa, muna zama ga hili. Kuma mun ki ɗalibai guda 300, ba mu da wurin zama.
Shi ma da ke magantawa, shugaban kwamitin gudanarwa na makarantar da kuma wannan walimar, Alhaji Bello Aliyu Maza, ya bayyana cewa shekaru da dama da suka gabata makarantar na taka gagarumar rawa, musamman na samar da ilimin Alkur'ani da sauran ilmuka na addini ga ɗaliban yankin.
Same mu na alkhairi a wannan makaranta. Allah shi taimaki dukkanin wanda ya sa hannu nai da shawarwari ne ga wannan makaranta. Amin.
Shi ma ɗaya daga cikin dattawan yankin, Farfesa Bala Bakwai Kwashafawa, ya jinjina wa namijin ƙoƙarin samar da makarantar, inda bai na cewa tana matuƙar taka rawa, tare da buƙatar masu hannu da shuni da sauran ɗaiɗaikun al'umma da cewa su yi abin da ya dace ta hanyar tallafawa wannan makarantar.
Don haka nake kira da babban murya da masu shuni ga hannu da masu madahun iko, wa'anda duk Allah ya ba dama, muna roƙon al'ummar Sokoto da gwamnatin Sokoto su tallafa mana wurin ganin cewa mun samu Islamiyya mai mazannin dindindin.
A nasa ɓangaren, Wazirin Sokoto, Farfesa Sambo Wali Junaidu, wanda ya samu wakilcin cigarin Waziri Abdulkadir Ibrahim, ya bayyana cewa da akwai gagarumin rawa musamman da ya kamata iyaye su taka a kan abin da shafi ilimin 'ya'yansu.
Annan cikin makarantar da uwayen yare da waɗanda ba uwayen yara ba, ko ina muka ji harkar addinin Musulunci, ya kamata mu hito tsaye mu taimaka.
A kalamansu daban-daban, wakilin shugaban karamar mulkin Kware da ma na sakataren zartaswa hukumar kula da harshen Larabci da ilimin addini da Dr. Sani Abdullahi Jos, dukkaninsu sun karfafi ɗaliban da suka kammala, wato suka sauke Alkur'anin, da cewa su ci gaba da neman ilimin. A wajen walimar dai an gudanar da wasan kwaikwayo, karance-karance daga Alkur'ani da ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haɗi da gabatar da kyaututtuka ga wasu daga cikin ɗaliban da suka yi abun a zo a gani. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Gwamnan jihar nan ta Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, ya aminta da wato shirin nan na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar nan ta Sokoto domin zagaya a wasu daga cikin keɓantattun ƙananan hukumomi domin duba ayyukan da gwamnatin jihar Sokoton ta aiwatar. Aikin, wanda ake sa ran zai shafe kimanin mako ɗaya, an shirya shi ne da manufar ziyara domin gani, tattarawa da kuma yin rahotanni dangane da ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ta aiwatar ko take kan aiwatarwa, Da zai taimaka musamman wajen faɗakar da al'umma kan ayyukan gwamnatin. A cewar bayanin da shugaban ƙungiyar jarida ta ƙasa reshen jihar nan ta Sokoto, Usman Muhammad Binji, ya fitar, mai ɗauke da rattabawa hannun sakataren ƙungiyar Muhammad Nasir Bello, ya bayyana cewa an shata soma wato ziyarar dudduba ayyukan ne daga gobe Litinin 10 ga watan Nuwamban 2025, tare da fara kai ziyara ƙananan hukumomin Sokoto ta Arewa da kuma Sokoto ta Kudu. Haka ma a cewar bayanin, ayarin 'yan jaridar a ranar Talata zai kasance a ƙananan hukumar mulkin Wamakko da kuma Kware, sai kuma ranakun 12 da ayarin 'yan jaridar za su kai ziyara ƙananan hukumar mulkin Dange Shuni da kuma Bodinga. A ranar Alhamis, wato 13 ga watan na Nuwamba kuwa, 'yan jarida za su kasance a ƙaramar mulkin Tambuwal, sai kuma ranar da za a kammala wato ziyarar dudduba ayyukan a ranar Litinin mai zuwa ta 17 ga watan Nuwamba, tare da kai ziyara ƙananan mulkin Illela da kuma Gwadabawa. A don haka ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar ta Sokoto ta yaba wa namijin ƙoƙarin gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa amincewa da buƙatar ta na kai ziyara domin dudduba ayyukan, inda ta bayyana cewa wannan dama ce ga manema labarai da za su iya samun sahihan bayanai da magani wa idansu dangane da ayyukan da gwamnatin take aiwatarwa. A don haka ƙungiyar 'yan jaridan ta jihar Sokoto ta bayyana cewa za ta kasance a faɗake, musamman na fitowa da wato sahihan bayanai tare da nuna ƙwarewa a rahotannin da take wato mambobin ƙungiyar suke gudanarwa, da za su taimaka wajen samar da kyakkyawan shugabanci da kuma ci gaba mai ɗorewa a jihar ta Sokoto. An buƙaci masu amfani da kafafen sada zumunta, musamman matasa a jihar nan ta Sokoto, da cewa su yi amfani da kafarsu ta Facebook da ma sauran kafafen sada zumunta domin ci gaban kawunan su da ma al'umma baki ɗaya. Wannan kiran da ya hito ta bakin shugaban gidan talabijin na Alu TV, Alhaji Bashar Abubakar, a lokacin taron ƙungiyar ko kuma taron masu amfani da shafukan sada zumunta karo na uku, wanda masu amfani da shafukan a jihar nan suka gudanar. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Taron haɗuwar masu amfani da kafar sadarwa ta Facebook karo na uku ya yi matuƙar amfani wurin taimakawa da samar da haɗin gwiwa tsakanin matasa, ci gaba da kuma samar da haɗin gwiwa ga dukkanin matasan jihar Sokoto da ke amfani da kafar sadarwar ta Facebook. Wannan taron dai an soma shi ne tun a ranar farko tare da karatun Alkur'ani mai girma a masallacin Juma'a da ke Sultan Muhammadu Maccido Institute, wanda ya biyo bayan wasar ƙwallo kafa da aka gabatarsuwa a tsakanin matasan jihar Sokoto domin jaddada haɗin kai. Babban taron dai an gudanar da shi ne a masaukin baƙi na Common Guest House da ke Sokoto, inda masana da kuma masu ruwa da tsaki kan kafar ta sadarwa ta Facebook suka gabatar da makaloli da dama, haɗi da manya-manyan jami'an gwamnati da suka samu halartar taron. Mahi yawancin maudu'an da aka tattauna sun mayar da hankali kan karfafawa matasa domin shiga sha'anin neman kuɗi, neman ilimi da kuma dogaro da kai. Kwamishinan ma'aikatar tattalin arziki ta yanar gizo, Bashar Umarun Kwabo, ya yi ƙarin haske kan ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi wurin inganta rayuwar matasa.
Gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto tana iyakacin ƙoƙarinta, musamman a ganin cewa matasa a duka faɗin wannan jiha da kuma local governments da muke da su guda 23 an horar da matasan.
Haka ma an gudanar da wata kwarekwarar tattaunawa tsakanin matasa guda biyu wadda Asma'u Aliyu Naina ta jagoranta. A cikin saƙon sa na fatan alkhairi, Bashar Abubakar, wanda kuma shine shugaban gidan talabijin na Alu TV Najeriya, ya ba da ƙoƙarin waɗanda suka shirya wannan taron, musamman na zakulo muhimman matasa daga sassa daban-daban waɗanda suke da bambancin ra'ayin siyasa a wuri ɗaya.
Haka ma ya buƙaci matasan da su yi amfani da kafafen na sadarwa yadda ya dace domin su zamo abubuwan da za su inganta rayuwarsu. Tun a farko a cikin jawabin shi, Comrade Daluta Aliyu Gidan Kanawa ya yaba da ƙoƙarin dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wurin shirya wannan taron har zuwa ƙarshen sa. Kazalika ya ce a shirye suke domin taimakawa matasa a faɗin jihar Sokoto da don su zamo jakadu na gari. An dai bayar da kyaututtukan karramawa ga wasu muhimman mutane da suka taka rawar gani a kafafen sadarwa wurin tabbatar da cewa sun amfani al'umma wayanda suke da kamanceceniyar ra'ayi a ɓangaren siyasa, kasuwanci da kuma rayuwar yau da kullum. Akwai 'yan kasuwa da dama da suka baje hajar su domin tallatawa da kuma samun ƙawance na kasuwanci a wurin bukin. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To madalla masu kallo, kada ku shafa, labaran da rahoton na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na Alu TV mai yada shirye-shiryensa a Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiye mu shafukanmu na sada zumunta, musamman a YouTube Alu TV, sai kuma Facebook Alu TV News. Kazalika za ku iya sauke manhajar mu a Play Store idan kuka rubuta Alu TV domin kallon labarai da rahoton da muke gabatarwa a kowane lokaci a kuma duk inda kuke. Mukaddashin shugaban karamar hukumar mulkin Kebbe, Alhaji Musa Garba Kuci, ya kai ziyarar aiki da ta'aziyya a mahaifarsa da ke Kuci domin duba ayyukan ci gaba da kuma jaddada zumunci ga al'umma. Ziyarar ta fara ne dai tun da farko a fadar mai martaba Sarkin Yamman Kuci, Alhaji Yahaya Garba, inda hakimin cikin gari Sarki Nura ya tarbe shi a madadin Sarkin Yamman Kucin. A ziyarar, Musa Garba Kuci ya yi gaisuwar rasuwa ta marigayi tsohon shugaban karamar hukumar Kebbe, Alhaji Abdullahi Yarima, wanda Allah ya wa rasuwa a kwanan baya. Ya yi addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya kuma baiwa iyalansa da al'ummar karamar hukumar Kebbe haƙuri da juriyar rashin. Daga nan shugaba riko na karamar hukumar ya ziyarci ziyarcen ta'aziyya a sassa daban-daban na garin Kuci, inda jajanta wa iyalai da 'yan uwa na marigayen da suka rasu tare da yin addu'ar rahama da juriya ga dukkanin mamatan. Haka ma ya yi ziyarci, wato shugaban karamar hukumar rikon ya ziyarci wani masallacin Juma'a cikin garin Kuci domin duba masallacin wanda ba da jimawa ba za a suma aikin gyaran sa, wanda a ƙarƙashin jagorancin sa karamar hukumar mulkin ta Kebbe ta ɗauki nauyin gyarawa domin tabbatar da ingantaccen wurin ibada ga al'umma. Yayin ziyarar, shugaban rikon yana tare da rakiyar sakataren karamar hukumar mulkin ta Kebbe, Shamsuddin Umar Mai Akwai, da sakataren karamar hukumar mulkin Isa, Alhaji Hassan Bello Abubakar, da shugaban jam'iyyar APC na Kebbe, Alhaji Muhammadu Dangado, wasu daga cikin dattawan jam'iyyar APC a karamar hukumar mulkin ta Kebbe, dukkanin kansilolin mazaɓun Kebbe da dubban magoya baya da suka tarbe shi cikin farin ciki da kuma girmamawa. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman. Jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin da suke da matsanancin zafi a ƙasar nan. Wannan ne da ya sanya a iya cewa lamarin zafin ya shafi sha'ani na sauyin yanayi, inda ake ganin ma za a yi amfani da wannan damar domin samar da ci gaba a ɓangaren. Al'ummomi da dama da ma masu bincike-bincike da kuma magidanta na ci gaba da ɗabbaƙar da amfani da hasken ranar domin amfani da shi domin samun gurbi na zama ko kuma amfaninsu domin kula da muhallansu. A wannan rahoton na musamman, wakiliyarmu Amina Hassan Gumi ta yi duba cikin tsanaki dangane da ɗimbin albarkatun hasken rana da ake yi amfani da shi domin mayar da shi makamashi da kuma wato abubuwan samar da ci gaba da ma abubuwan amfanin yau da kullum. Ga rahoton nata.
A tsakanin manoma, musamman mata masu noman tumatur, albasa, barkono da sauran kayan gona, injin busarwa mai aiki da rana wato solar dryer ya kasance abu mai matuƙar amfani. Wannan na'ura tana amfani da hasken rana a cikin ɗaki mai rufewa domin busar da kayan gona cikin tsafta. Saɓanin busarwa a waje, injin busarwa da rana yana kare kayan abinci daga ƙura, Ƙwari da kuma lalacewa, wanda ke taimakawa manoma su ajiye kayansu na tsawon lokaci domin sayarwa a lokacin damina, wanda ke ƙara taimakawa wajen ƙara samun kuɗi da kuma abinci. A wasu yankunan karkara da samun ruwan sha mai tsafta ke da wahala, ana amfani da tukunyar tsarkake ruwa ta rana wadda ake kira distiller a wasu wurare. Wannan fasaha tana amfani da zafin rana wajen tsarkake ruwa mai ɗauke da ƙazanta ko gishiri, yayin da ruwan ke tashi ta hanyar tururi kuma ya koma ruwa, sai ya zama mai tsafta domin sha da sauran buƙatun gida. A wani muhimmin ɓangaren ci gaba shi ne na'urar ɗumama ruwa ta rana, wato solar water heater, wadda ake amfani da ita a wasu sassan Sokoto. Ana girka ta a saman rufin gida domin tara hasken rana ta hanyar faifan gilashi, wanda ke ɗumama ruwan da aka ajiye a cikin tanki don amfani a gida, asibiti, makaranta, har ma da masallatai. Yin haka yana rage amfani da lantarki da iskar gas tare da hana sare itatuwa domin girki, wanda ke taimakawa wajen kare muhalli. A nan kuma wata sabuwar fasaha mai jan hankali ita ce injin girki ta rana, wato solar cooker, wanda ke amfani da hasken rana kai tsaye wajen dafa abinci ba tare da amfani da itace, gas ko lantarki ba. Na'urar tana amfani da madubin haske ko akwatin gilashi domin tare hasken rana har sai ya samar da zafi mai ƙarfi da zai iya tafasa ruwa, dafa shinkafa ko shirya abincin gargajiya. Baya ga amfani da hasken rana, al'ummar Sokoto sun kuma binciko amfani da fasahar biogas, wacce ke canza sharar gida zuwa makamashi. Ana tattara kashin dabbobi da sauran kayan da suka lalace a cikin ganga rufaffa, inda suka narke suna sakin iskar methane. Wannan iskar ana amfani da ita wajen girki, ɗumama ko kunna ƙananan injina. Injimin gasawa ta rana, wato solar burner, yana mai da hasken rana ta madubai domin samar da zafi don girki, yayin da injin gasawa ta biogas ke amfani da iskar methane a matsayin mai. Waɗannan na'urori suna samar da hanyar girki mai tsafta ba tare da hayaƙi ba, abin da ya kawo sauƙi ga mata masu shafe lokaci a kicin suna fuskantar hayaƙin itace ko gawayi. Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto tana ɗaya daga cikin cibiyoyin bincike da suka shiga cikin ayyukan gwaji domin bunƙasa amfani da makamashin sabuntawa. A wata tattaunawa da manema labaran Alu TV suka yi da Daraktan Cibiyar Bincike da Makamashi ta Jihar Sokoto, Farfesa Mu'azu Musa, ya bayyana cewa Najeriya na da wadatattun albarkatu da za a iya amfani da su wajen haɓaka makamashin sabuntawa.
Tsaftatattu ne zan ce haka. So wannan sha'ani na ɗumamar yanayi da wani sha'anin canjin yanayi ko climate change da sauransu, duk amfani da waɗannan abubuwa ba su kawo shi.
Duba da irin albarkar da ke tattare da makamashin rana a jihar Sokoto, a kwanan nan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya ɗauki nauyin shirin horarwa na kwanaki 21 da matasa 100 a mazaɓarsa kan yadda ake sakawa da kula da na'urori masu aiki da hasken rana. Wannan shiri yana nufin baiwa matasa ƙwarewar hannu domin su shiga harkar sabbin fasahohin makamashi. A ƙarshen horon, mahalarta sun samu kayan aiki da jari domin fara sana'o'insu, su dogara da kansu tare da taimakawa wajen yaɗa fasahar na'ura mai aiki da hasken rana a faɗin jihar. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
To an gaida Amina da wannan rahoton na musamman wanda ya duba dangane da yadda za a yi amfani da hasken rana domin samar da makamashi. Masu kallo, da wannan rahoton ne labaran na wannan Lahadin da suka kammala. Sai dai kafin mu yi sallama, ga wasu daga kanun labaran da kuka ji tun daga farko. Tun da farko kun ji cewa an buƙaci masu ruwa da tsakiya ɓangaren ilimi da su tallafa makarantar Madrasatul Darul Qur'an wal Hadith wal Fiqhu da ke unguwar a nan birnin Sokoto domin wato samun nasarar abubuwan da ta sanya a gaba. Hakan ma kun ji cewa an buƙaci wato matasa a jihar Sokoto da cewa su yi amfani da kafafen sada zumuntansu domin samar da cigaba mai ɗorewa a Sokoto. A rahotonmu na musamman na wannan mako ma daga ƙarshe kun ji mu da inda wato za a yi amfani da kashin dabbobi da na mutane domin sarrafawa zuwa makamashi Da ma sha'anin yadda ake sarrafa wato hasken rana shi ma ɗin zuwa makamashi. To, a madadin editan labaran Bashar Abubakar da ma dukkanin waɗanda suka ruwa da tsaki na samun nasarar labaran, sunana Aminu Alhussein Amanawa da na fassara na karanto ke maku fatan alheri. Salamu alaikum.
Making us to believe in ourselves.